Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nawwara ma sai da ta mayar da zancen shigar ta ofishin Mr. Saif da muke cin abincin daren ranar. Mun sha waya da Gwaggo Suwaiba da kuma Anty Zakiya da na kewarta kamar ne tsuntsuwa na zo na ganta, haka nake ji. Sallama muka yi bayan sun yi mana alƙawarin kawo min ziyara kafin azumin da ya rage kwanaki ƙalilan. Allah ya ji kanki da rahama Anty Amina, ya raya abin da kika tafi kika bari, ya sada ki da mala'ikun rahama, ya ƙara mana haƙuri da juriyar rashin ki. Amin ya Allah. Please ina bara addu'o'inku daga bakunanku masu albarka ga 'yar uwata da Allah ya rasuwa. Ta tafi ta bar jaririn da ko suna ba a yi ba da kuma ƙanin ƙawata Aisha. Allah ya ji ƙansa da rahama ya kyautata makwancinsa ya arhamar rahimin. Kamilalliyar mace mai cikar kamala da tsantsar haiba gami da kwarjini zaune take akan ɗaya daga cikin setin kujerun da suke falon da sautin ƙira'ar karatun Sheikh Ahmad Suleiman. Ya game da sassanyen sanyin iskar AC da suka karaɗe falon. A hankali ya sallama, idanunsa suna a kanta da take danna laptop ɗin da ke gabanta. Cikin ƙwarewa da sanin makaman abin da take yi. Ɗagowa ta yi nan da nan annuri ya mamaye fuskarta, ta amsa sallamar tasan tare da ture laptop ɗin ta rufe shi. Ta ajiye shi gefe guda. Lale marhabin da zuwa babban mutum, kai ne tafe Saifuddin? Shi ma murmushin ya ƙirƙiro ala dole ya dasa a kan fuskarsa yana ƙarasowa cikin falon. Ya rusuna a gabanta cikin tsantsar girmamawa da ladabi yake gaishe ta, tana amsa masa. Fuskarta tamkar gonar auduga. Ya mai jikin fa? Sai da ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin ya ce alhamdulillah da sauƙi. Idanunta a kan fuskar shi tamkar mai nazarin wani abin ta furta. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya tashi kafaɗarta. A cikin zuciyarsa ya amsa addu'arta da ya ji daɗinta matuƙa gaya. Yana gyara zamansa, ba sabon abu ba ne gare ta, duk sanda ya kawo mata ziyara baya taɓa zama a kujera matuƙar ita tana zaune a kai. Sai dai ya zauna a ƙasa. Ruwa da abin taɓawa ta sanya masu aikinta suka kawo masa, ruwan kawai ya sha yana zaro wayarsa da take ruri daga cikin aljihunsa. Tun daga ringtone ɗin ya fahimci gudan jininsa ne Faruk. Katse kiran yayi ya kira, gaishe shi ya soma yi, ya amsa masa tare da tambayarsa jikin ummin nasu. Ya amsa cikin faɗin da sauƙi. Katse kiran yayi bayan ya ce da shi zai kira shi bidiyo call ya ga ummin. Shi ma su gaisa da Aunty Fauza ɗin da tun ɗazun take bin duk motsinsa da kallo. Tausayin yadda ƙaddarar rayuwarsu take zuwa a hagunce tana ƙara mamaye mata ƙalbinta mai cike da tausayi da jin ƙan bayin Allah, musamman mabuƙata, majinyata, marayu, zawarawa da kuma masu rangwamen gata. Bidiyo call ɗin ya kira Faruk yana nuna mishi Ummi da har yanzu take kwance tamkar gawa. Babu gaɓar da ke motsawa a jikinta illa numfashin da take yi da yake bambanta ta da mutum-mutumi. Danne hawayen da suke son kuɓuce masa ya miƙa wa Aunty Fauza ɗin wayar. Ya tashi ya fice cikin sauri. Harabar gidan ya fito ya zura dukkan hannayensa cikin aljihun wandon farin shaddar da ke jikinsa da ta ja aikin sirfani. Wani abu mai ɗaci yana gauraye masa yawun bakinsa da ke barazanar ɗaukewa ɗif. Numfashi kawai yake saukewa akai-akai tamkar wanda ya gudun ceton rai. Yana zagaye harabar gidan, ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya koma cikin falon. Inda ya bar ta nan ya iske ta tana zaune har ya zauna a mazauninsa. Da bata ɗauke idonta daga kanshi ba Saifuddin. A natse ya amsa mata, kansa yana ƙasa yana murza yatsun hannayensa a hankali. Sai da ta saki ajiyar zuciya sannan ta furta. Barin damuwa cikin ranka ko kuma danne ta a ƙoƙarin nuna cewa ba abin da ke damunka. Wannan ba maslaha ba ne, sai dai ya haifar maka da wani ciwon na daban da baka san da shi ba. Matsalolin da ake ciki maimakon su ragu sai dai ma su ƙaru. Faruk ya gaya min komai, duk abin da yake faruwa ƙaddara ce Saifuddin. Babu wanda zai iya guje mata, sannan ba a fakewa. Duk inda bawa ya shiga sai ta lalubo shi. Yarda da ita mai kyau ko akasin haka cikar imani ne kuma halayyar muminin ƙwarai. Roƙona gare ka, ko yaya ne ka dinga faɗin abin da ke ranka.
Sannu ba ta maganin ciwo, sai dai tabbas tana da daɗi a kunnen mai sauraron ta. Kai ne jigo, bango kuma shinge ga mahaifiyarka da kuma ƙaninka Faruk. Yau idan wani abu ya same ka, wani hali kake tunanin za su faɗa? Wani irin rayuwa za su gudanar? Waye zai maye musu gurbinka, Saifuddin? Shiru ya mata yana jin wani ɗaci a cikin ransa, ji yake yi ina ma yana da ikon da zai iya tsaga ƙirjinsa ya zaro zuciyarsa da take masa matuƙar suya, ya yasar ko zai ji sassaucin raɗaɗin da yake ji. Shirin nasan bai sanya ta dakata daga ɗaurawa da faɗin, tabbas jinyar iyaye yana da matuƙar ciwo ga zukatan 'ya'yansu, musamman idan 'ya'yan sun haifi kamar ka. Amma shi duk wanda ya rungumi haƙuri to ya rungumi gagarumar nasarar da ba zai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Na fara tunanin ko maganin gida za mu koma yi mata da nema mata taimakon malaman addini. Jin shirin nasan ya yi yawa ya sanya ta furta kalmar sunansa, Saifuddin, kana ji na kuwa? Nan ma shiru, bai amsa mata ba kamar yadda bai ko motsa daga inda yake zaune ba. Numfashin da yake saukewa a hankali ne ya tsaya, da hakan ya sanya ta kiɗimewa sosai. Ta zame daga kan kujerar da take tare da isowa gabansa tana ƙara kiran sunansa. Nan ma bai amsa ba. Ruwan da aka kawo masa ya sha ya bari ta ɗauka ta watsa masa a fuska. Sai da ta ƙara watsa masa sannan ya saki doguwar ajiyar zuciya yana dafe kansa. Da yake jin yana sara masa tamkar zai rabe zuwa gida biyu. Tsabar sarawar da yake masa. Saifuddin. Idanunsa suna a lumshe ya yi ƙarfin amsa mata yana ƙoƙarin ɓoye damuwar da ta bayyana ƙarara a kan fuskarsa. Cikin sanyin murya ta furta, me yasa kake wasa da lafiyarka? Me yasa, me yasa Saifuddin? Me yasa baka tunanin mutanen da suke kewaye kusa da kai? Cije leɓɓansa ya yi da matuƙar ƙarfi, har yanzu idanunsa suna lumshe ya ce, ina da damuwa. Ina da damuwa mai tarin yawa a cikin zuciyata. Jinyar Ummi ya tsaya min a rai, na rasa yadda zan yi. Ga matsalata, ga na wajen aiki, ga kuma rashin samun aikin Faruk. Duk ƙoƙarin da nake yi a kai sai komai ya fara ƙulluwa kamar hanyar za ta ɓulle, sai kuma komai ya wargaje. Na rasa yadda zan yi. Na rasa yadda zan yi da raina, na rasa inda zan sanya kaina na ji daɗi a rayuwa. Ƙwalla ce ta ciko masa idanu tab, sai dai ya ƙi ba su damar tsiyaya domin baya iya ba su wannan damar face yana gaban umminsa. Cikin sanyin murya da hawayen da suka fara wanke mata fuska ta ce, wata ran sai labari. Insha Allahu zan yi magana da wani malami zai taimaka mana kan jinyar tatan da yardar Allah. Sai a sannan ya buɗe idanunsa ya yi ƙasa da su yana faɗin, ban san da wasu kalmomi zan yi amfani da su wajen gode miki ba. Sai dai kawai zan dawwama ina miki. Amin amin, kar ka ji komai, yi wa kai ne. Sai da ya jawo numfashi ya fesar sannan ya samu zarafin cewa, tun da na zo ban ga ƙannena ba, ko ba sa nan ne? Ita ma murmushin ta saki kana ta ce, suna makaranta. Amma Saifuddin, kana lafiya ko asibiti za mu je? Cikin aro jarumta ya yafa wa kansa ya ce, I'm okay fa. Ba don ta yarda ba ta bar shi tana ɗan jansa da hira lokaci zuwa lokaci, tare da ƙara nusar da shi mahimmancin haƙuri da nasarar da ke cikinta. Bai bar gidan ba sai da yaran suka dawo daga makaranta duk suka kanainaye shi sosai, ya sakar musu fuska tare da tattara dukkan damuwarsa ya ajiye su gefe guda. Sai da ya yi sallar Juma'a cikin garin na Kano kana ya soma haramar komawa. Duk yadda suka so ya zauna zuwa gobe ya tafi, ƙi ya yi saboda alƙawarin da ya wa Faruk akan yau komai dare zai dawo. Dab da magariba ya isa, duk gajiyar da yake ji jikinsa da jin alamun motsawar ciwonsa bai hana shi nufar asibitin ba gano umminsa. Kamar kullum sai da ya fara zuwa ofishin likita babu abin da ya sauya zani daga furucin da yake labarta masa kullum. Yau ma dai babu wani ci gaba. Cikin sanyin jiki ya fito ya isa ɗakin da take. Faruk kawai ya iske yana waya, don haka kansa tsaye ya isa gabanta. Ya tsuguna tare da riƙo hannayenta yana murzawa a hankali tare da tsira mata ido. Bai ɗauke idonsa ba har Faruk ɗin ya gama wayar ya iso ya same shi. Sannu da zuwa ya masa ya ɗaga masa kansa kawai. Sai ƙarfe 11 suka baro cikin asibitin suka nufi gida. Durƙushe take a kan gwiwowinta, jikinta gaba ɗaya yana rawa, tana sauraron zazzafan faɗan na Anty Binta da take yi tamkar za ta yi aron baki. Cikin rawar jiki da na murya ta ce, ki yi haƙuri anty, ni ma bai sanar da ni tafiyar tasa ba sai a ranar da zai yi ta, kuma ya sa ni na masa alƙawarin cewar ba zan faɗa wa kowa Ya ce shi da kansa zai kira ku ya sanar da ku hukuncin da ya yanke da yake ganin shi ne daidai a gare shi. Tsawon ta daka mata ta sanya ta haɗiye ragowar zancen da ke bakinta ba tare da ta furzo su ba. Allah rufe min baki, munafukar banza, munafukar wofi. Ai daman na daɗe da sanin cewa duk abin da Yusuf yake aikatawa kina sane, kuma ke ce mai ƙara ingiza shi yin wani abun. To wallahi a hirɗinki hawainiyarki ta kiyaye mata. An daɗe da yin walƙiya na ganki, na kuma gane mugun nufinki a kan ‘yan uwana. Kun haɗa baki ya tafi can wata uwa duniya daban. To wallahi daga ke har shi za ku ga fushina, za kuma ku fuskanci hukuncina mai tsauri. Hatta Na'imar da ta zamto silar faruwar komai sai ta gwammace kiɗa da karatu daga ita har iyayenta. Sai sun yi dana sanin abin da suka aikata. Sai sun yi nadamar sani na a rayuwarsu balle haɗa zuri'a da jinina. Shiru ta mata, wasu hawayen suna bulalowa daga idanunta suna wanke mata fuska yayin da wani irin abu yake tokare mata ƙirji. Da dama da tuntuni ta miƙe ta maida mata da maganganun da take yaɓa mata ba tare da tunanin komai ba, sai dai kash, babu wannan damar domin tana da yaƙinin ko ɗan yatsa ta nuna mata a bisa kuskure hakan yana daidai da bakin aurenta da ba ta fatan faruwar wani abun a wannan lokacin. Ko don ci gaban ɗorewar kwanciyar hankali da lafiyar mahaifiyarta da take kwance. Ko hawayen jini zaki Habiba, sai na faɗa miki gaskiya, sai kuma kin fuskanci hukuncina domin na fahimci take-takenki, so kike ki raba min kan ‘yan uwa. To wallahi a hirɗinki. Fitowar Yaya Auwal daga banɗakin da ya shiga wanka kamar an jefo shi, ya sanya Anty Bintan kai kallonta zuwa gare shi tana gyara tsayuwar da ta kan ƙafafunta. Da sassarfa ya iso wajen tare da risinawa ya gaishe ta, ta ba shi amsa. Bata amsa ba illa tsakin da ta doka tana taɓe baki ta ce, Auwal, ka yi wa matarka kashedi ta tsaya iya matsayinta na matarka da take zaman cin arziki a cikin gidan nan. Kar ta nuna zaƙewar da zai zamto silar kawo ƙarshen aurenku. Lafiya anty, me ya faru kuma? Ga matarka nan ka tambaye ta, ta san komai kuma ta kitsa komai. Da haɗin bakinta Yusuf ya zartar da hukuncin ƙaurace mana. Ya sanya ƙafa ya shure umarnin da na gindaya masa ya yi tafiyarsa. Yanzu zuwa na gidan nan na ji ta da kunnuwana suna waya da shi Yusuf ɗin. Da na tutsiye ta ta faɗa min wai ita ma sai sanda zai tafi yake sanar da ita. Don salon ƙwarewa a makirci. Ƙatuwar ajiyar zuciya Yaya Auwal ya sauke yana satar kallon Maman Hanan da tun ɗazun kanta yana ƙasa. Kamar yadda ruwan hawaye ba su bar gudana a kan dandamalin tudun fuskarta ba. A sanye ya furta, anty ki yi haƙuri, ban san da wannan zancen ba, amma ina mai baki haƙuri a madadinta, Allah ya huci zuciyarki. Wani tsakin mai dogon zango ta kuma tsartarwa haɗi da faɗin, yanzu za a bani wajen zama ne ko kuma matsayina bai kai ba? A tare suka miƙe suna riƙe-riƙen shimfiɗa mata tabarma ta zauna tana watsawa Maman Hanan wani kallo kafin ta ce, sai ki tashi ki ba mu waje ko? Zan yi sirri da ɗan uwana. An zauna an kasa kunne da son jin ƙwaƙwaf. Miƙewa Maman Hanan ta idanunta cike tab da wasu sabbin hawaye da wani suna da wane suna ya dace ta kira wannan ƙaddararren auren da babu komai a cikinsa face ƙunci, baƙin ciki da kuma tarin damuwa. Faɗawa ɗaki ta tare da rufo ƙofar ta ci gaba da kukan da ba zai amfane ta da komai ba, illa ƙara mata girman damuwar da ke ƙirjinta. Muskutawa ta yi har yanzu idanunta akan Yaya Auwal da yake durƙushe a gabanta cikin tsantsar tarbiyyar da ya sanya ta jin daɗi a cikin ranta. Ba ta fatan zuwan ko da yini ɗaya ne da ‘yan uwan nata za su bijire mata ko kuma daina mata biyayya. Shi yasa take tsaye akan dukkan dabaru, ko da za ta kauce hanyar addini hakan bai dame ta ba. Matuƙar buƙatar ta za ta biya. Ta zaɓi duniya sama da inganta lahirarta. Yusuf ne kawai mai kawo mata cikas a cikin dukkan lamuranta. Daman na zo ne na ji dalilin ƙauracewa zuwa inda nake da kai kwana 2. Sannan na sanar da kai cewar iyayen Safwan za su turo nema masa auren Husna. Ayyuka ne suka yi min yawa a kasuwa, shi yasa ba na samun lokaci. Maganar Safwan kuma ai anty mun gama ta tare da ke. Na yi wa Husna da yaron nan tsakani, amma a kan idonki take bijirewa wannan umarnin nawa. Duk binciken da zan yi akan yaron nan na yi shi kuma ya nuna cewar ba yaron kirki ba ne.
Har shaye-shaye, kuma ba ɗan garin nan ba ne asalinsa. Gidan wan mahaifiyarsa yake zaune a nan garin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.